'Yan Hamas sun ƙi amincewa da shawarar Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ta amince da shirin zaman lafiya na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a Gaza. Hamas ta bayyana cewa wannan shiri bai cika haƙƙoƙin Falasɗinawa ba kuma yana ƙoƙarin ƙaƙaba mata wani nau'in kulawa wanda zai zama akwai naƙasu a yankin Gaza, kamar yadda Hamas ɗin suka faɗa. Yayin da suke shirin haɗa ƙarfafa ɓangaren sojojin ƙasa da ƙasa da ayyuka a cikin Gaza, wanda Hamas ɗin ta ce wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Zirin Gaza nasu ne, suke da alhaki da kuma lasisin aiwatar da duk abin da ya kamata ya faru a ciki na tsaro da kuma makoman al'ummar ƙasar waɗanda suke jagoranta. Hamas ɗin ta ƙara cewa in dai har suka yunƙura na cewa lallai sai sun dage akan sai sun shiga cikin zirin Gaza, kuma suka yi yunƙuri lallai akan lallai sai Hamas ta ajiye makamanta, wannan al'amari gaskiya za a ga wata sabuwar fuska wanda ba a taɓa zata ba, kuma lallai Amurka da sojojin haɗaka za su fuskanci tirjiya. Jakadan Algeria a Majalisar Ɗinkin Duniya, Amar Bendjama, wanda shine wakilin Larabawa a majalisar, ya gode wa Trump kan rawar da ya taka wajen kawo tsagaita wuta a halin da ake ciki yanzu, amma ya jaddada cewa zaman lafiya na gaskiya da gaskiya a Gabas ta Tsakiya ba zai tabbata ba sai har an samu adalci ga mutanen Falastinu da suka daɗe suna jiran kafa ƙasarsu mai cin gashin kanta mai cikakken 'yanci. Aƙalla mambobi guda 13 ne suka kaɗa ƙuri'an amincewa da wannan shiri na Trump, yayin da Rasha, wacce ta gabatar da wata shawara ta daban, da China suka janye daga kaɗa ƙuri'un, wanda ba su amince da hakan ba. Abin da shirin ya ƙunsa shine buƙatar ƙwace makaman Hamas da kuma tura rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa wadda ta haɗa da ƙasashe wanda akasarinsu ƙasashen Turai ne da kuma ɓangaren Larabawa, wanda su ne za su shiga cikin ƙasar su kafa tsari na tsaro da kuma gudanar da ayyukan cikin Gaza. Da kuma kafa wani kwamiti na wucin gadi na ƙwararru a ɓangaren Falastinu wanda zai zama suke mulkin Gaza. Har ila yau wannan al'amari an ƙara jaddada cewa ta ɓangaren Hamas ba su amince da wannan al'amari ba, yayin da ɓangaren Rasha, China su ma suke suka, da kuma ɓangaren Iran wanda ita kwata-kwata bata ma amince ma da abin gaba ɗaya ba, balantana ma ya zama na cewa ma ta yi magana. Matsayarta dai ta farko shine babu wata ƙasa ta ƙasar mamaya illa ƙasar Falastinu. Amincewar Majalisar Tsaro na shirin nuna yadda Amurka ke da tasiri a harkokin yankin. Duk da rashin jituwa da wasu ƙasashen duniya kamar Rasha da China da Iran, an ambato yiwuwar kafa ƙasar Falastinu amma ba tare da tabbatar da cikakken 'yancin kai ba, kuma hakan yana nuni da yadda shirin ke ƙoƙarin lalata al'amura a wasu fannoni, amma babu cikakken adalci ga Falastinu idan har ba a bata cikakken 'yancinta ba, kuma kowa ya zame ya bata waje ta mulki kanta da kanta. Wannan hali yana nuna cewa samun zaman lafiya mai ɗorewa a Gaza da kuma ɓangaren Gabas ta Tsakiya yana da buƙatar ainihin sulhu na adalci da tabbatar da Falastinu a matsayin mai cikakken 'yanci da kuma cin gashin kanta. Ba kawai tsagaita wuta ba, domin babu zaman lafiya na gaskiya idan har aka ci gaba da take hakkin 'yan adam da kuma ci gaba da mamaye Falastinu ba tare da an ba su 'yancin kansu ba. Iran ta dage a kan lallai sai ƙasar mamaya ta tashi a wajen gaba ɗaya, yayin da China da Rasha suka ce ko da ƙasar mamayan za ta zauna a wajen, amma ya kasance babu wani maganan wai haɗakar sojoji da za su shiga cikin ƙasar Falastinu, wato yankin Falastinu na 'yan Falastinu ne, kuma Hamas suke da ragama da ikon aiwatar da abin da suke so a sanda suke so domin mulkan al'ummarsu. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura da ƙasar Rasha da China da kuma Iran suka doge a kai? Duk da haka ana ganin abin da Rasha ta tsaya a kai da China suka tsaya a kai wato ma da sassauci akan abin da Iran ta tsaya a kai. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga wasu Global.